Malam.
Na'am.
Sai tun ɗazu baka ce min gobe so nake wai in san me za mu ɗan girka yau a gidan. Wace miya ya kamata mu yi? Na dai kun san dai kullum dai tuwon nan dai shi ne dai da daddare.
Kin san me da nufin sha'awa. Kuma wata kika fa irin ƙwarewan nan in kika tashi kika ringa damun ita.
Ba ne kowace ma in ne sai ka santa kake yi.
Ba har kin sa eh har na fara haɗe yau.
Allah kullum santa kake.
Kai. Iko sai Allah. Yi mana ai abin da ake girkin nan da ake.
Mama alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Yawwa ɗan Ladi.
Ɗan Ladi.
Daman jiran ka nake yi. Menene dalilin da yasa ƙannanka za su je gidanka ka ce kar wanda ya je gidanka? Shi ne nake son in ji ba'asin abin, in ji dalili.
Haka suka ce? Ni ba mai haka da su ba. Ji ne fa suna cewa za su je gidana, sai na kira su, na ba su haƙuri. Inna kin san fa matan nan tawa fa baturiya ce, ko bata cika son mutane ba. Don haka a yi haƙuri a ɗan bani lokaci in canja ta kafin nan mutane su fara zuwa gidana gaskiya.
Ai ita ta riga ta canja ka tunda kai baka canja ta ba. Yanzu haka zaka zama kenan? Ka duba aminan ka Idi, baka ma sa shi a cikin harkar wannan auren nan naka ba. Duka ƴan uwan nan abokan naka da kuka su tun kuna ƴan ƙanana, ka watsar da su gaba ɗaya, ka ƙi yadda kowa ya raɓe ka, ka sake sababbin abokanai. To bari in gaya maka, ba baturiya ba ko ba yahudiya ce ƙarshen shaidanci, idan baka canja ba za ka yi nadama ƙarshen wannan abin naka.
Ni ka sani ne ma daga yau ka ƙara zuwa ka zauna ka nema na ƙasa ƙasa da kan nan, don wannan munafunci ne ba wani abu ba. Ka ji na gaya maka, ba na son zancen banza, na son renin hankali wallahi. Wallahi tallahi abin da kake kai abin da kake yi ba daidai kake yin sa ba. Kai ba ka da wani aiki sai ka kullun ka riƙa kare matarka, kana goyon bayan mata.
A yi haƙuri baba, za ta gyara.
Ba canjin ta muke buƙata ba, canjin ka muke buƙata.
Za a canja insha Allah.
Malam.
Eh, abin ya daure min kai.
Haka. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Komai nan da a bani lokaci kaɗan.
Allah ka fara san sakarai kawai. Kullum baka da aiki sai ka ce wani wai ka auruwa ce, ka auruwa ce. To idan ruwan mu da kowa ce.
Wallahi tallahi.
Allah ya sauwaƙe. Ni me zan yi da kuɗinka? Babu abin da zan yi da kuɗinka. To cin hanci ka bani ko me ka bani wannan? Eh, tambaye ka nake. Lala ka ɗauki kuɗinka. Ba na so.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba mu.
Wa alaikum salam. Ha? Ka ga damar zuwa gidan na kenan. Ta yana so da kayan tunda Allah ya kawo ka.
Wato saboda ka ci sa'a na ma zo gidan naka shi ne ka samu damar gidan maka ku?
Bari in sa rigar. Ga guri zauna.
Sannu.
Ban gane na wulaƙanta ka ba.
To ni da na je gurin bikin ka ma aka wulaƙanta ni?
Waye wulaƙanta ka?
A wannan wane ne security ne? Wasu dai gidiga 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 mutane da kake da kuka ajiye a ƙofar da ake shiga.
To amma kaga ai ba ni ne maka ba.
Kai ne mana. Kai ne mana. Ka bani kati ne? Ai su waɗanda kake so su ka ba su kati. Ni ka bani?
To shikenan. Ka yi haƙuri. Wallahi abubuwa ne suka sha kaina.
Aikin kenan. Kullum a yi haƙuri.
Yi haƙuri. Bari in kawo mana kofi sai mu karya ko?
To shikenan.
Gaskiya abokina, san da kake wa matan nan taka yayi yawa. Kai ne ma da kanka kake haɗa karin kumallon, ita tana can tana bacci. Ko?
Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alherin cikin mutane shine wanda ya fi kyautata wa iyalansa.
Ashe dai baka manta wannan hadisin ba.
Da na ce maka ina manta hadisai ne?
A to, idan na gani akwai hadisan da yawa ka manta su baka aiki da su. Ne.
Lafiya naga kin shigo da sauri haka?
Lafiya kalau. Na zo ɗaukan kayana ne da aka kawo min nan, kuma sai da na ce kada a kawo su nan, kada a kawo su nan, sai zan tare, amma sai da aka kawo su.
Sannan amarya, ina kwana?
Lafiya. Wannan kuma fa?
Dan unguwanmu ne, shine yake mana gyaran janareto.
Ɗanladi, ni ne ma ɗan unguwarku? Ni kake kira mai gyaran janareto?
Ɗanladi kuma. Wane ne Ɗanladi? Baby, sunanka Ɗanladi?
Ah, no, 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 baby. Ai kin san su 'yan gargajiya, daga an haifi mutum ranar Sunday sai su dinga bi suna ɓata masa suna, suna kiransa da wani Ɗanladi. Na sha gaya maka sunana Aliyu. Ka daina kirana da wani Ɗanladi.
To ai haka na taso na ji iyayenka suna kiranka da shi. Sai ka je ka fara hana su tukunna kafin ni ka hana ni. Kin tambayi waye ni ko? To ni aminin sa ne. Tare aka yi mana kaciya.
Ina zuwa da Allah.
Dan Allah a duba a cikin kayana da aka kawo. A ɗauki air freshener a ɗan feffesa, baka jin wurin sai tashi yake. Sannan shi wannan ɗan anguwan naku baya wanka ne?
Talakawan unguwanmu ne, 'yan maula ne. Sai haƙuri. Kwantar da hankalinki. Yanzu zan je in sallame shi. Amma da gaske kaya kika zo ɗauka ki tafi?
Ƙwarai kuwa, ga sha na ɗauka. Na tafi.
Zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
In Ɗanladi, daman ƙarya kai mun kace yarinyar nan ta tare, ashe ba tare ba. Ban gane hun ba.
Bata tare ba.
Amaryar?
Ai dai bari.
To a garin yaya?
Garin mai da nisa kare mana.
Ai. Ta bana gane wani kuran bakin naka. Kai mun gwari gwari da zan fahimce ka.
Wai lokacin tarewar ta bai ba, kuma bata gama zama a gida ba. Sannan kuma akwai wani series ɗin da take kalla.
To, menene kuma sirri?
Wasu fina-finai ne da aka yin su masu shegen tsayi.
Fim. To fim kuma shine ba ta iya gani a gidanka ba? Ko wannan ba talabijin ba ce?
In ba ɗakin ta kalla ba ta jin daɗi.
Kuma ka bar ta. Ko?
To so kake in je in ɗauko ta?
A'a. So nake ka bar ta ci gaba da yin abin da take so. Kai sai an gaya maka abin da ya dace? Kuɗin fa da kashe ɗan lada akan auren wannan yarinyar ya isa ka auren mata huɗu. Kowace ka gina mata gida kuma. Ka kai ta umara da hajima. Kai har ka ba su jari mai tsoka. Amma akan wannan yarinya ita kaɗai ta tsaya ta nema wani cin kashi. Ha ba ɗan ladi.
Kar ka damu, zan canja ta a hankali. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wallahi har ka bani tsoro.
Tun ɗazu fa nake miki sallama, amma baki ji ni ba.
To dama ni ina zan je? Ni fa in ina kallon nan bana ji bana gani. Bana ci bana sha. Ko sallah ma sai na gama nake haɗawa in yi.
Subhanallah. Ke yanzu baki ji kunyar faɗar haka ba?
Dan Allah kar ka dame ni. Ka bari in na gama kallo na ma yi magana.
Ko kin tare ne?
Na tare. Na ce dai bari in yi surprising in kai wa in tare.
Masha Allah.
Dakata mana malam. A ce daga dawowanka ka fara naniƙata kuma sannan duk wani space in gidan nan bai ishe ka ba sai ka zo inda nake. Dan Allah malam ka koma falon sama ka ƙyale ni in yi kallo na.
Haba baby. It was more than 3 weeks fa da auren nan fa. Sai yau kika tare. Amma ki hana zo kusa da ke? Please baby. Please be romantic mana.
But baby, it's not fair. Daga dawowanka ko wanka ba kai ba ka fara naniƙata. At least take a shower. To ta ya zan san ko na meye? Kaga baby, ni fa ba don haka na aure ka ba. Na aure ka ne saboda kana so na ina son ka sannan kuma za ka bi tsari na. Ya kamata ka san cewa ba mashin ka auro ba.
Mutum ce mai cikakkiyar 'yanci. Ta haka in ba za ka iya jurewa ba, ga mata nan da yawa a waje.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, who the hell is this? Baiwar Allah, lafiya?
Dan Allah, ba nan ba ne gidan Ɗanladi?
Ɗanladi? Waye haka kuma?
Au, ashe fa ba lallai ki sansa da wannan sunan ba. Aliyu, abokin Idi wanda ya aure kwanan nan.
Nan ne.
Dama na zo in masa Allah sa alkhairi ne, ko ke ce amaryar?
Eh, ni ce matarsa, shi kuma baya nan.
To, dan Allah.
Ah, dakata, dakata, dakata. Ina zuwa, kar ki zauna.
Ai ni na ɗauka wani abu ne abin cutarwa a kujerar.
A'a, ke ce za ki cutar da ita.
Na ce da Allah ko akwai ruwa zan ba ma yaro ya sha.
Idan za ku fita, akwai tap water, ki tara ki bashi.
Menene haka kuma?
Ruwan famfo.
To.
Fito, ina son magana da kai.
Me ya zafi haka?
Yanzu kai saboda kai butuli ne ɗan Ladi, a rasa wadda za a ce mutunci a gidanka sai Sadiya.
Sadiya, Sadiya. Wace Sadiya kenan?
Sadiya. Matata.
Me ya faru?
To matarka ce ta ciwo matata mutunci dan kawai ta dai yi muku Allah ya sanya alkhairi.
Amma dai Sadiya da ganganci take wallahi. In banda abinta, wa ya aike ta gidana?
Ganganci? Matattawa dan ta je gidanka shine ganganci? Lalle ɗan Ladi ka zama ɗan adam mai butulcewa wanda ya kyautata masa.
Kaga, kar ka min gori Idi. Duk da dai kai ne sallar arziki na, amma ba kai ka bani ba, Allah ne ya bani. Dama na fuskanci da daɗewa kana so ka min gori.
A haba, ai ni har abada ka huce gori a gurina, domin ni bana manta baya.
Kaga, kwantar da hankalinka dan Allah. Ba wai na manta bayan ba ne. Hatta ƙannena, iyayena da 'yan uwana duk na haramta musu zuwa gidana saboda gudun irin wannan. Ita a haka ta zo, ba ta son mutane, amma kuma ku ci gaba da haƙuri. Zan canja ta a hankali.
Iyayenka, ƴan uwanka da ma ƙannenka ka hana zuwa gidanka. To kai ko me rana arzikinka?
Kai, gaskiya ɗan ƙwaro ya yi gaskiya da ya ce kyan talaka duka. Wato na fuskanci talaka babu wani yare da yake fuskanta in ba an same shi an lakaɗa mai ɗan uban duka ba.
Haka ne? To bismillah, narke ni. Bismillah. Narke ni.